Bakwai, alimul ghaib wa sharafa lima yurid, ya tabbatar mana da alkhairan da yake cikin wannan taro, sharrin da yake ciki Allah subhanahu wataala ya kawar mana da shi. Allah Ubangiji ya sa ai wannan aure a sa'a. Ubangiji rama, Ubangiji kwa da mu tsoffin amaren da sabbin amaren, Allah ya zaunar da mu lafiya. Allah Ubangiji ya ba shi ikon ciyar da ita halal, shayar da su halal, da musu sutura halal. Allah muna roƙonka, fitintunu, rigingimu da yake fuskantar mu, Allah ka kawar mana da shi, gabas da kudu, yamma da arewa. Allah ka yi wa mana albarka, ka yi wa mazajen mu albarka, ka yi wa 'ya'yan mu albarka. Abin da muke nema na alkhairi ga baki ɗayan mu da muke wannan taro, Allah ya tabbatar mana da shi, sharri Allah ya kawar mana da shi. Allah ya yafe mana kurakuran mu. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Innal hamdalillah nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah alladhi khalaqal insana wa 'allamahu al-bayan wa zayyanahu bil aqli wal lisani an sa'iril haywan. Nahmaduhu ta'ala addabana bil Qur'an wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. ‘Yan uwana mata masu kima, masu daraja, masu martaba, wanda muka kasance a cikin wannan gida mai tarin albarka domin taya ‘yarmu, jikanmu murnar samun auratayya, ina mana sallama, sallama irin ta addinin Musulunci, ina cewa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sallama fa na yi fa. A'a, mata, matan albarka. Ha, Allah ba mu lafiya. Eh, abin lada muke nema dai, ba wai class bane. Ni ma fa ina da ajin nan. Wallahi ina da class. Class. To Allah ya sa mu dace. Kamar da muka sani, alkhairin aure ne ya tara mu a nan gurin, wanda ake kai komo ko da yaushe akan wannan auratayya. So tarin yawa muna rayuwa ne ba mu san me muke yi ba, saboda ba ma neman basics ɗin rayuwar da za mu yi. Mu sani cewa Allah subhanahu wataala yana cewa hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun? Shin wayanda suka sani da wanda ba su sani ba za su taɓa zama daidai a rayuwa? Ba za su taɓa zama daidai ba. Idan an ce ilimin rayuwa, in an ce ilimi, in aka ce miki ilimin addini ko ilimin zamani, ilimi ne mai zurafin gaske, dukkan suna da zurfi na gaske. Ba za ki taɓa yi duk abin da aka ce miki ibada, ba ki san hakkin Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam a ciki ba kuma ki zauna lafiya, ba zai yiwu ba. Wannan yasa muna faɗawa cikin matsaloli daban-daban. In ya zo when it comes to magana na auratayya, sai mu shiga matsaloli daban-daban mu kasa fita. Mu riƙa gani kamar cewa shi wannan matsala za mu iya fita a cikin matsalan da dabarar mu da kimar mu, musamman yanzu da dukkan mu mun tattara kwakwalwar mu, mun mai da shi western kind of life, mun mai da shi irin rayuwa na Turawa. Muna mantawa da Allah, muna mantawa da manzo sallallahu alaihi wasallam, muna mantawa da mutuwa, muna mantawa da rayuwar kabari, muna mantawa da za a tada mu, muna mantawa da dole mu gyara lahiran mu. Wallahi idan ba haka ba, za mu tarar da abin da ba daidai ba. Cikin ɗaya daga cikin wannan abin shine aure. Ɗaya daga cikin wannan ibada shine aure, wanda Allah subhanahu wata'ala ya taimake ta a rayuwa, ko da daɗi ko ba daɗi, Allah subhanahu wata'ala ya ba ta mijin da za ta kira mijinta, musamman wanda miji da muke magana, miji da aka samo shi da alkhairi, miji da aka tsaya aka yi bincike, miji da aka tsaya aka tantance aka dirje, miji da aka tsaya aka yi tunani tukunna aka samo shi, saboda rayuwa ce ta life contract. Aka gane cewa wannan mijin shine mijin da za ta nemi aljanna a ƙarƙashinsa, ta samu ta natsu, ta iyayenta suka natsu wajen dirjewa, al'umma wayanda suke mutunci da su suka dirje suka natsu wajen tantance wannan mijin. Shi ma haka ya tantance dirje kafin ya tantance wannan matan. Ya sani cewa akwai wasu ‘ya'ya da za a haifa ƙarƙashin wannan auren wanda su ba su san su ba, ba su san sun yi wannan contract ɗin ba, ba su san ta hanyar su za su zo duniya ba. Wa'annan ‘ya'yan wanda za su kai su ƙara gaban Allah in sun musu ba daidai ba ranar gobe kiyama. Kuma mun sani cewa babu ruwan Allah. Allah ba azzalumin sarki ba ne, sai wanda ya zalunci kansa. Wallahi billahi, a ranar gobe kiyama ba a maganan uwa, ba a maganan uba, ba a maganan yayu, ba a maganan ƙanne, ba a maganan waye. Haka Allah subhanahu wataala zai karɓan musu 'yancinsu. Wannan yasa Farko, ba za ki aure ba, ba za ki business ba, ba za ki duk wani mu'amala na rayuwa ba. Matukar Allah ya sanya ki musulma da ni'ima da musulunci, Allah ya taimaki, ba za ki taɓa yin komai ba sai bin bincika yaya niyyarki yake a wannan. Niyyarki shi yake inganta miki zamantakewan auratayyarki. Idan niyyarki ta zama niyya ce ta alkhairi, in niyyarki ta zama niyya ce ta alkhairi, to da ikon Allah, Allah zai dafa miki a wannan niyya taki. Because niyya yana daga cikin abin da zai fitar da ke a duk halin da kika shiga. Na farko, in niyyan aurenki na alkhairi ne, wallahi ko an cuce ki, wannan niyyar naki zai fitar da ke. Muna ganewa? Idan duk abin da kike nema na alkhairi, niyyarki zai baki shi. Mun gane wannan? Niyya yana daga cikin sababi na alkhairi a duk ibada. Niyya sababi ce ta alkhairi. Don haka in za ki yi aure, ki tsaya ki tantance zuciyanki, da iyayenmu mata, da iyayenmu maza, da ƴaƴanmu maza da mata da muke aurarwa, dole sai kin tsaya mun duba. Wannan shine yake ɓata aikin. Muna gani da Sayyidina Umar yana cewa innamal a'malu binniyat, sani dukkan ayyuka sai da niyya. Wannan niyya yana da tasiri. Misali, bari ba mu a tasiri. Mun san tarihin bayin Allah nan guda uku da suka yi yammaci, wata rana suna dawowa suka shiga wani kogo da dutse ya gangaro a kogon nan ya rufe su. Mun taɓa jin wannan tarihi? Kogo ya rufe su, dutse ne wanda ba wanda ya isa ya ture shi, kawai sai ikon Allah. Gashi suna cikin dokar jeji, ga su a kogo, kogo ya rufe, ba wanda zai buɗe su a wannan kogo. Abu ɗaya, sai Allah ne zai fitar da su a wannan kogo. Abin da suka yi a wannan lokacin, sai dukkansu suka yi itifaki akan akwai aikin da suka yi da niyyan alkhairi, suka yi niyya saboda Allah suka yi shi, za su gwada su yi su gani cewa wannan niyyar na alkhairi, in dai niyyar na alkhairi ne, sun yarda da Allah, to wannan kogon zai buɗu. Sai ɗayan sai ya tuna cewa yana da iyaye, yana da abin da ya guda uku ne, wannan akan iyayensa, wannan akan zina, wannan kuma akan amana. Shi mai iyaye yana da iyayensa tsaffi guda biyu, wanda kowane yamma idan ya fita neman abinci dama zai samo musu nono ya kawo musu. Idan ya kawo, saboda tsaffi ne, da kansa zai shayar da su wannan nonon, sai sun sha tukunna kafin ya samu nutsuwa. Ranan sai ya dawo daga inda ya tafi da yamma, ya dawo yamma tilis, dare ma ya yi. Yana zuwa sai ya samu tsaffin iyayensa sun riga sun kwanta sun yi bacci. Baya so ya tashe su saboda hakkin iyaye da girmama iyaye da martaba iyaye. Sai ya riƙe nonon a hannunsa, yana zaune a gaban iyayen tsaffin nan, yana kallon su suna bacci, yana roƙon Allah su tashi saboda ya ba su su sha yanda ya saba. Baya son wani ya riga su cin abincin da ya kawo ko dukiyan da ya kawo. Wayannan su ne masu martaba iyaye. A lokacin can yana zaune har asuba, tun dare yana zaune har asuba ta ƙeto ta same shi a wurin. Abin da ya sa ma iyayen suka tashi, ɗansa wani ƙarami haka sun zo suna wasa ta wurin, sai tashi, iyalinsa ma ba su ci ba saboda daraja iyayensa. Da suka tashi sai da ya ba su suka sha tukunna, sai ya roƙi Allah, idan wannan abin da ya yi saboda Allah ya yi, niyyarsa na alkhairi ne akan iyayensa, Allah ya sa ƙofan ƙogo ya buɗu. Sai ya buɗu kaɗan. Da ya buɗu kaɗan, ba wanda zai iya ta fita inda ya buɗu, ko ba komi sun fara shan iska. Haka ne? Na biyu sai ya ce yana da wata cousin, yana da wata 'yar uwa, yana da wata 'yar uwa. Wannan 'yar uwar kyakkyawa ce, yana son ta, son da namiji yake wa mata, yana son ya yi zina da ita. A lokacin sai ya nema ya zina da ita, ta ƙi karan farko. Wani lokaci sai aka samu an yi fari, yunwa ya shiga, ta rasa yadda za ta yi. Shi wannan kuma ɗan uwan nata yana da abun hannu, sai ta biyo shi, ta zo ta roƙe shi kuɗi ya taimake ta da abin da za su ci. Sai ya ce zai ba ta dinari 120. Zai ba ta dinari 120, amma kuma sai ya yi lalata da ita. Ta duba gabas da kudu, yamma da arewa, babu yadda za ta yi. Sai ta ce ta yadda, saboda yunwa ya yi yunwa, ta rasa yadda za ta yi. A wannan wurin ya zo ya samu galaba a kanta da zai iya yin zinan da ita, ya riga ya samu galaba, babu kowa sai Ubangiji ya hallace su. Sai ta kalle shi ta ce masa, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, kar ka cire min zoben da ba a muhallinsa ba, kar ka cire min zoben da ba muhallinsa ba, ba muhallinsa ba, in ya zina da ita ya cuce ta ai. Kar ka cire min zoben da ba a muhallinsa ba. Sai ya ji tsoron Allah. Tana cewa ya ji tsoron Allah, sai ya ji tsoron Allah kawai, sai ya sauka.
Ya kuma bar mata wannan dinarin 120 da ya ba ta tafi da shi. Sai ya sake roƙo da shi. Sai ya ce, ya Allah, na roƙe ka, idan wannan abin da na yi dan kai ne, saboda kai na yi, Allah ka buɗe mana. Sai gogo ya sake buɗuwa. Na uku, wani mutum ya zo ya musu aiki, irin aiki ɗin na ƙwadago. Bayan ya musu aiki, sai ya biya kowa da kowa, an biya kowa aiki. Bayan an biya su, wannan mutumin guda ɗaya ba a biya shi ba. Da ya bar mishi hakkinsa ya tafi, wannan hakkin da ya bar masa sai ya juya masa kuɗin. Aka samu awaki a ciki, su raguna, shanu, aka samu, what do you call it, raƙuma aka samu a cikin kuɗin, aka samu bayi a cikin wannan kuɗin. Shekara ta kewa, after a very long time, sai ya kama hanya sai ya zo. Yana zuwa sai ya ce, don Allah, a'a, ya zo ne karɓan hakkinsa. Ya ce, ni ne wane da muka maka aiki lokaci kaza, ka ba da hakki amma ni baka bani ba, shine na zo karɓa. Sai nuna mishi garkin nan karkab, ya ce duka ya ƙwace duk abin da ya ce duka, ya ce masa duka, duka, ya ce masa duka. Bai ce mu raba ba dan ya sha wahalan kiwo, bai ce su raba dan ya ba su ruwa ko ya musu aiki ko ya wani ba, bai ce a raba ba. Haka ya gara su gaba ɗaya ya tafi. Sai ya roƙi Allah, idan wannan abin na yi saboda kai ne, ya Allah ka sani, ya Allah ka sa gogo. Kawai sai kogo ya buɗe. Ashe kwa niyyan alkhairi yana da rana. Ku lura ku gani, mace ko aure ta yi, idan aka yaudare ta, aka cuce ta, aka wulaƙanta ta, ƙarshen auren da za ta sake sai Allah ya saka mata ya fi wannan auren. Haka ne matsalar shine, kar ki bari ke ki cuta wani. Kullum ki riƙa tunanin cewa yaya za ki tsira da rayuwarki. Idan aka tashi magana, kullum abin da muke duba shine, ai yanzu maza ba su da amana. Da haka muka koya 'ya'yanmu karkab. Duka iyaye mata mu ne a zaune a nan, haka muka koya 'ya'yanmu da shi. Saboda haka ‘ya'yanmu ba mu sa musu nagarta ba, ba mu sa musu tsoron Allah ba. Abin da muka sani, mun wayi gari majority iyaye yanzu ana analysis, wallahi abin tsoro, kusan 70% ɗin iyaye a arewa ana analysis ɗinsu, ba ma kai yaranmu gidan aure da tsoron Allah, sai da magani. Duk inda ka je, ba ma kai yaranmu gidan aure wai ki zauna yarinya a mata counseling, ki koya mata girki, ki koya mata tsoron Allah, ki koya mata waye wannan namijin, ki gaya mata ina ne halacci na mu'amala, ina ne haramci na wa mu'amala. A gaya mata wannan yarki ta tafi gida da nagarta, da Kur'aninta, da addu'o'inta, da jarumtanta, ta tafi gidan aure, babu shi. First abin da za a yi shine ana nema yayanki za ta zo, kanwan mama za ta zo, anti za ta zo, makota za su zo, a riƙa cewa ga maganin kaza, ga maganin kaza, ga maganin kaza. Da haka muka goya yaran mu. To wannan yana da cikin abin da yake mana illa, yana daga cikin abin yau aka wayi gari ga inda 'ya'yanmu suka kare. Cikin matsala na biyu da muke samu, mu koma kan mazan. Dukkanmu da muka zauna a nan gurin, kowace 'ya mace tana son mijinta ya kama da irin sunna na manzo sallallahu alaihi wasallam, yayi koyi da sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya kuma yi koyi da sahabbai. Wace 'ya mace ne a nan mai sunan 'ya mace ba ta son mijinta ya taya ta shara, ba ta son mijinta ya taya ta wanki, ba ta son mijinta ya zauna a gida su hira, ba ta son mijinta ya ajiye waya, a daina wannan mu'amala na waya? Wace ƴa mace ne wannan? Wace ƴa mace ne ba ta so idan ba ta da lafiya ko za ta aihu mijinta na kanta a asibiti? Wace ƴa mace ne ba ta so mijinta ya mutunta ƴaƴanta, ya mutunta iyayenta, ya mutunta ƙawayenta, ya mutunta danginta, inda sahabbai suke yi, inda ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, waye ba ta so? Amma kuma matsalar da aka samu, sai aka samu daga mu iyaye kuma mu muka ɓata. Ana kallo na, ta ya muka yi muka ɓata? Saboda ku duba abin da muke yi. Namijin da ya tashi bai iya wanke kayansa ba, bai iya shara ba, bai iya wanke-wanke ba, muna ganewa, bai iya girki ba, bai iya maganan kirki ba, bai san darajar na gaba da shi ba, bai san komi ba. Wannan namijin kike anticipating an bashi yarinya rana ɗaya ne kawai zai zama gwal ya riƙe miki ya? Ta yaya zai riƙe miki ya? Muna zaune ga nan boys quarters ne, ana zaune a boys quarters, sai mu yi mu daɗe iyaye, wallahi uwa ba za ta je ta buɗe ta ga bayan gidansa ba, ta ga kayan siya take. Haka muke yi, bara ma ki je ba, ba za ki je ba. Su ci abinci, ki leƙa ɗaki sai ki ga kwanuka, kwanuka ya fi na sati 2 sun ajiye. In sai su tara kaya kaman damin gumama. ‘Ya'yanmu maza kaman damin gumama. Can sai ki ga an ɗauko guda ɗaya, ana da wani event, sai a wanke gagagar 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 gagagar. In aka wanke sai a yi wash and wear a shanya. Idan aka yi wash and wear a shanya, sai ki ga an fita ana neman turare. Mama, da Allah kina da turare ɗan san mana? Baba, da Allah ɗan ba turare a fesa nan, wari nan barkate. Ana tafiya za a fita, ki shiga ɗakin su, an ce ki shiga, da shi da prison babu bambanci. Wa'annan irin ƴaƴan su ne za su riƙe mana ƴaƴan mun ba su? Wa'annan su ne?
Wayannan su ne. To wallahi mu sani akwai aiki a kanmu. Problem ɗin ba kowa ba ne, mu ne kuma ba ma so a faɗa. Mu ne ba ma so a faɗa. Irin mijin da kika aura, irin zamanki. Ƴan mata, kuna kallo na gara gara, duk ku kalle ni. Irin mijinki, irin aurenki. Idan kin ce an zo bara ki zauna tun yanzu, iyaye guda nawa muke zaune gaba ki ɗaya mu zauna da safe, ƴaƴanki sun tashi, kin yi azkar, kin ga lazy, ga son jiki. Iyayen zamanin nan son jiki kamar me. Mun tashi da safe, yara an zo an yi azkar, an gama azkar da safe, ku zo ku zauna, za su tafi makaranta. Ko minti ɗaya ne ki ba wa ƴaƴanki. Sallu ala nabiyil karim, a yi addu'a. Idan aka yi addu'a, ai salatin annabi, ki musu albarka, ki roƙan Allah ya tsare su daga shi, Allah ya ba ku mazajen aure na gari da matayen aure na gari, Allah ya tsare ku daga sharrin mutum da aljan, yaro ku mace ko namiji, Allah ya sa ilimin nan zai muku amfani duniya da lahira, Allah ya tsare ku sai kun dawo. Kina yin haka, ko kin kwanta kin mutu, kin koya ma yaranki irin wannan addu'an, za su miƙe a kai. Amma ina, ƴaƴanmu na zuwa islamiyya, ba ba sa zuwa ba, su je islamiyya, su je hadda. Yau mun waye gari irin wayannan iyayen da muke da su, su ne suke bin ƴaƴa su je su yi hadda. Bayan sun yi haddan Kur'ani sun haddace, sai ki ji an zo an kawo, sai a ce wai ke har yanzu baki samu kin je competition din ba ne? Yar wace fa an bata mota, yar wace fa in gaya miki Makka aka bata, kaza kaza. Dama niyyar ki kenan. Niyyar ba wai don haddan Kur'ani ba ne fa, ba haddan Kur'ani ba ne. Mata nawa ne suke zuwa makaranta su cire hijabi su manta cewa matan aure ne, za su yi faɗa da malamai? Ke in Kur'ani na gaske kike yi, idan karatun Kur'ani na gaske kike son yarki ta yi, ai burin ki shine ta iya Kur'anin, kar ta tashi a gaban Allah matsayinta na jahila. Kin sauke hakkin da Allah ya dora miki. Amma a ilimin addinin ma na son duniya ne. Son duniyan yasa ƴaƴanmu za su je dangi, wani ya fito daga dangi, ya fito ya je ƙasan waje, baki san tarbiyyarsa ba da aka ce a yi bincike, baki san wani irin rayuwa yayi ba. Wannan ƴar taki kina so ki bata tarbiyyan da za ta miki addu'a, kina so ki bata tarbiyyar da za ta miki addu'a nan gaba. Muna ganewa? Ta miki addu'a in kin kwanta kin mutu. In ɗanki kika kwanta kin mutu ya miki addu'a, kin kai shi dole dole fa sai ya je ƙasan waje. Dole sai ya je ƙasan waje. Duk karatun da kuɗin da ake tarawa ba albarka muke nema ba, sai ya je ya gama zuwa ya koyo shan wiwi, shan ganja, shan cocaine, ya danno ya dawo, sai a samu wata salihan yarinya da iyayenta suka daɗe suna mata tarbiyya, saboda ita an ganta, wannan yarinyar da aka ganta, saboda iyayenta ba su da arziki, wayannan kuma masu arziki ne, yan London, yan America, sai a ce a haɗa auren. Mama, ba na son shi, na san yana shaye-shaye, na san yana kaza kaza. Sai ka ji mama, ke da Allah zaki shiryar da shi. Ba ka ke yi ba, ke da Allah zaki shiryar da shi. Ka je, saboda ta ga ana cire dollars, ana cire dollars, ta kashe yarta, ta kashe jikokinta. A je sai ki ji bayan shekara, wallahi idan kuka ga abin da yake faruwa a society nan za ku ji tsoro. An kwana kwanaki kaɗan sai a daina mana rabon nan, don Allah ku ban mu, ku ban mu, ku ban ni in ji da buɗe fa. An dawo, an dawo, sai ki ji ya zo baya sallah, baya sallah. Cases wannan da ni wallahi sai da ni tsoro, na yi kuka, na yi kuka, wallahi sai da zuciya na kamar hawan jini zai kama ni saboda tsabaragen abin kunya da na gani. Wai yau yarinya ne ta je tana sallanta sallolinta guda biyar, ta je ta kai ƙara, ta ce ni fa na fahimci cewa baya sallah, baya sallah. Idan ya zo zai zo idan shi ya kwanta, zai iya kwanciya tun daga dare yana bacci, ba zai tashi ba har wata magariban, sai dai ya lallaba ya ci abinci. Ta kai ƙara wajen iya, ta je wurin malaminta inda take zuwa islamiyya. Ku ga irin yarinyar da aka bashi. Ta je islamiyya ta yi wa malamin kuka, malam ya ce a masa nasiha, an yi nasiha bai ji ba. Ta je wurin iyayenta, auren dangi ne kuma, ta je wurin iyayenta ta faɗa ba ji ba, ta je wurin iyayensa an faɗa ba ji ba. Sai aka ce tana iyayensa suka ce kina so ki masa sharri, dole ne sai ta rayu da shi. Kun ga mistake ɗaya. Na biyu, shaye-shaye yake yi, shaye-shaye ɗayan da aka zo aka gaya mata cewa gashi yana shaye-shaye, sauran aure sati 2. Na rantse miki da Allah, baiwar Allah, idan zaki aure ko rana ɗaya ne, yau za a ɗaura aure, ga dubulan ga komi an yi, kin find it out yana shaye-shaye, rabu da shi, ki bar shi, saboda akwai matsala. Ya faɗa mata, ya buɗe baki, bai ji kunyanta ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, duk wanda bai ji kunyan mutum ba, ba zai ji kunyan Allah ba. Ya fito ga in kin yi wannan, akwai wanda suke faɗa jarabawa, baki sani ba, za ki gan shi da sallah da komi amma yana shaye, baki sani ba. Tunda jarabawa da muka shiga yanzu kenan a duniya, ana zaune, yarinya ta je ta kama hanya, ta sai gaya mata, ya ce mun to sai dai ina da wani problem babe, yana ka ina da wani problem babe, yana ta kafafa, yana ta kafafa. A me problem? Sai ce wai ina dan Ɗaɗɗaga abubuwa ne dai, amma dai ba wani serious ba, amma ina ɗan ɗaga abubuwa. Ku ji language ɗin, yana ɗan ɗaɗɗaga abubuwa. Ɗaɗɗaga abubuwa ya jam'i ne, kin gane? Ba ke baki san wiwi ba ne ko cocaine ba ne ko me, ke ba abin da ya dame ki, baki sani ba, amma dai gaya yana ɗan ɗaga abubuwa. Har ta, "No problem, no problem." Kuka kuka bayan aure, ta ce, "Malama, a cikin gida zai zauna ya danna, ya danna wiwin shi, makota duk na jin hayaki, yana zaune yana dannawa." Ba ya gaya miki kin ce zaki iya ba? Ya gaya miki kin ce zaki iya. Ba shine niyan auren ba? To wallahi billahi, wannan shine ɗaya daga cikin problem ɗinmu. Iyaye mun sake layi, dole ƴaƴanmu su sake layi. Yau mun waye gari, alhamdulillah, yau gashi mun natsa ana walima. Eh, ana walima. Watakila yanzu ana ganin mu haka muna walima haka saboda watakila hajiya watakila ba su da ko sisi ne. Yana ganin su hajiya ba su da ko zaka ne ai. Haka ne, su hajiya ba su da ko sisi. Kuɗin su ba za su iya yin party ba. Eh, ba su da kuɗin party don ba za su iya kama hall ba, ba za su iya decoration na miliyan 1 da wani abu ba, ba za su iya ɗauko event planners ba. Shi yasa suka yi walima na yaku bayi ne. Ina yaku bayi. Eh, idan aka tashi sai ki ji an zo yarki guda ɗaya da kike so ki mata tarbiyya. Kunya na uwa ina yake? Kunya na ƴa ina yake? Kin je kin ci make up. Kin ci make up, uwa ta ci make up, kin sa fitted, ta sa fitted, sai ga ki tsofe tsofe da ke, kin kusa fadawa kabari, ga ki da cholesterol, ga ki da hypertension, ga ki da uric acid, jiki duk ya mutu, kina buƙatar istighfari, hailala, salatin Annabi, ki samu a kai ki kabari lafiya. Sai ga ki kin tattara gaba, kin tattara baya, kin, "Ah, mommy, you look beautiful." "Thank you, my dear." Ke ba kwarkwata ba, ke ba tsutsa ba. Tsakani da Allah, fi sabilillahi. Kin zo an je an yi da mun sani kunyan da muka koya wa yaranmu. Idan aka zo, ta san darajar yar mamanta, ta san darajar kanwan mamanta, ta san darajar danginsu. Ana zuwa sai ki taka, "Yaushe zan je? Ga kunan mana, hajiya, ga kunan kuna je. Iyaye, ku je mana, ai ku ne iyayen." Sai su riƙa jin kafafa. Ran da ta kwanta ta mutu, sai su za su iya riƙe mata yaya don ta ba su daraja da kima. Amma yanzu ke ƴaƴanki ma ba su san darajar ƴan uwanki ba, ba su sani ba. Kowa ƴaƴan shi kin tara, kowa ƴaƴansa, sai ki zauna kina gulman wan mijinki da ƴaƴanki, kina gulman ƙanwanki, kina gulman yarki, kina gulman mamanki da ƴaƴanki. Wayannan ƴaƴan su ne za mu ba su tarbiyyar da za su zauna aure? Mu ji tsoron Allah. Wayannan su ne? To, akwai matsala. Cikin matsalar da ya kamata mu sani, akwai abubuwan da ya kamata mu duba na shi laddaban auratayyar. Muna ganewa? Aure ba zai taɓa yiwuwa ba sai kin san spiritual aspect ɗin rayuwar auren. Spiritual aspect ɗin rayuwar auren shine wannan duk da na zana mana. Muna ganewa? Kin san Allah a aure, kin san ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a aure, kin san wa kike koyi da shi a aure. Yau mun wayi gari sai ki zauna ki ji wai ni ne zan baki labarin aure, sai ki ji na ce, Maimuna, baki kalla labari na ba ne? Ha, Maimuna, baki kalla labari? Ai ina so in gaya miki irin Matan Mai Nasarar nan. Matan Mai Nasara ana biyan ta kuɗi, artist ce. Matan Mai Nasara labarin ƙarya aka kirkira. Ki je gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, mata magabata, ki ga yadda aka yi reality, wanda aka ba su stamp ɗin aljanna, ki je ki reality. Baki wannan ba, ko ba ka ba ne? An tashi, ke kin zo wankan tsarki baki iya ba. An tashi yanda ake kalamai baki iya ba. Duk abin da aka gaya miki sai ki ce ni ba zan yi ba. Kin tashi da kafafa, ga waya, an waye gari kina nan kina ta chatting, lokaci na ta tafiya, lokaci na ta tafiya, sai kin wayi gari a kabari, sai kin ga kamar mafarki, labari ta canza, labari ta canza. Karatun Qur'ani baki yi da safe ba, ke baki sallah akan lokaci ba, ke baki sadaka ba, ke baki san cire zakka ban Allah ya baki kyauta, ke baki ziyara ba, ke baki mutunta dangi ba, baki komai ba, ya wuce saboda labari na ya gama wucewa. Suka sun karɓa kuɗin su sun soke. Kina gani kamar wawanci ne. Idan an zo sai ki koma Zee World, idan ko ki koma Zee Aflam. Haka rayuwan ya tafi. Ga mutuwan fuji'a, ga mutuwan fuji'a. Ina bawa amarya kashedi. Allah subhanahu wataala ya bata ni'ima daga cikin ni'imominsa. Ta ji tsoron Allah, ta bi Allah. Yau idan muka duba muka gani, wannan kalma ta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wallahi ba ƙaramin baiwa Allah ya mana ya ba mu wannan kalma ba. Na farko kenan, ba mu je mun yi wa Allah wani aiki ba kafin ya ga dama. Wannan ganin daman Allah ne, cikin ni'imominsa ne ya sanya mu musulmai. Wannan shine na farko. Muna ganewa? Abu na biyu da ya kamata mu sani shine bin Allah da juriya da haƙuri. Juriya da haƙuri. Muna ganewa? Topics biyu kawai aka bani ranan a Eagle Radio. Abinda kawai suka ce shine mun yi awa 1 muna kai komo. Shine Haƙuri, me yasa yanzu a aure babu haƙuri, babu godiya? Duk a rayuwa da ki gani, in kin ga kin zauna lafiya, ki je kan kakanninmu, haƙurin nan da wannan godiyan ne. Haƙuri yasa za ta zauna amarya a gidan aurenta. Haƙuri yasa za ta yi wannan ci haƙurin da ta yi, ba ta yi zina ba, ba ta yi lalatan nan ba, tana so ta fidda iyayenta kunya, ta tsaya a gaban Allah akan amanan da ya bata na al'aura. Wannan haƙuri shi zai sa ta yi haƙuri ta zauna akan 'ya'yanta. Wannan shine. Mata nawa ne suke zauna? Kin ga za ki samu nagartattun ƴaƴanmu, wallahi kunyan da aka koya musu a gidansu ba zai bata ta yi masturbation a ɗaki ba, ba za ta iya ba. Wallahi billahi muna da ƴaƴanmu nagartattu da idan kika ɗauki waya wannan kika bata, kika ɗauki waya kika bata, ki batta ita kaɗai a ɗakinta, ba za ta iya ganin tsareci a ciki ba. Suna nan, wallahi suna nan. Amma muna da kuma saɓanin haka, za ta ɗauki waya ita kaɗai a bargo, ki ji tana nishi, ita ba rago ba, ba zaki ba. Wallahi tallahi ki ganta tana fama, saboda tukunna ma ta ci amanan da Allah ya bata. Ai jikinki amana ne. Wannan haƙurin da kika ga zaki yi, wata shekara 20, wata 30, wata 40, wallahi wata 50 bata taɓa zina ba. Suna nan, amanan Allah ne. Ke tunaninki shine Allah da ya ɗora miki wannan jarabawan shi zai yaye miki. Ko baka ba ne? Kin yi wannan haƙurin, sai kika zo yanzu iyayenki suka dirje aka samo miki mijin aure. Lokacin da aka samo miki wannan mijin aure, ana anticipating me from you? Ki je ki haƙuri ki zauna. Kin je, duk biyayyan nan, kowane ƙwallin biyayya guda ɗaya zaki samu ladan, iyayenki za su samu ladan. Duk biyayyan da zaki aure, kar ki ɗauka wai auren haka. Yau rashin haƙurin mu na aure shi yasa ƴaƴanmu suka zama masu shaye-shaye, masu luwaɗi, masu maɗigo. Ƴaƴanmu sun zama mazinata a doron ƙasa, masu shaye-shaye, sun zama duk wani iri a doron ƙasa. Idan muka yi haƙuri, akwai jarabawa. Duk yanda kika yi akwai jarabawa, amma Allah da ya hallace ki, da ya ɗora miki jarabawa, sai ki ga uwar a nitse tana ma wannan ɗanta da ya lalace addu'a. Idan Allah ya ga dama a lalace su, wallahi sai ki ga anjima kaman ba shi ba. Ƴaƴa nawa ne suka lalace da addu'an mahaifiya suka dawo daidai? Guda nawa ne? Sun fa ƙirga, sun fa ƙirga. Cikin biyayyan auratayya, mun san matar da take zama a gida ɗaya da ita da babanta da mijinta. Su suna sama, babanta yana ƙasa. Wata rana sai babanta, staircase ne kawai fa, ba fa unguwa gida dubu ba. Shi yasa na gaya mana, idan baki san ibada ba, kar ki fara. Ba mu san aure ba, ba mu san shi ba kawai. Shi yasa kullum aka fara, da Allah wannan malamin ya cika son maza, da Allah wannan malamin ya, ke ki so kanki mana, ki yi abin da zai amfane ki. Mun zubar da mutuncinmu, mun zubar da kimanmu, mun zubar da darajarmu. Wai yau an waye gari wai matar aure ne take zina. An waye gari wai ki ɓoye aure ki dinga yawon galaran ba akan titi. Wannan bayar Allah da nake son ba mu kisan, tana sama, babanta na ƙasa. Baba ya fara ciwo, mijinta ya tafi yaƙi. Sai aka tura mata staircase kai, aka dan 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 aka hau sama. Sai aka ce baba ba shi da lafiya. Idan ke ne ko ni ne ko mu ne a nan, la me ya same da gudu abir kin shige gida. Wanne unguwa ma daga nan kawai zaki je bakin titi, ai baba ba shi da lafiya, kin harshe. Sai ta tsaya domin tsoron Allah da amanan mijinta da ya bata. Kullukum rayi wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Don amanan miji da tsoron Allah, don tsoron Allah ne kawai zai sa ki haka. Ba tsoron miji ba, ba tsoron babanki ba, ba tsoron mamanki ba, ba tsoron kar a ganki ba, sai tsoron ubangijin da ya halicce ki. Tunda auren ibada ne, kuma ba saban Ubangiji kika yi ba. Yana sakkowa aka gaya mata, bata je ba, sai ta tura gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam a gaya wa Annabi cewa babanta ba shi da lafiya, amma mijinta ya ce kar ta fita idan baya nan. Ku duba amana irin wannan. Sai aka ce mata to shikenan. Sai Annabi ya ce a koma a gaya mata cewa ta bi umarnin mijinta. Ashe umarnin miji ba uban abun bi ba ne. Me yasa za a ce ta bi umarnin miji? Muna gane wannan? Sai baban jiki yayi tsanani. Aka sake tura mata karo na biyu, bata je ba, ta sake tura wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. A karo na biyu ya ce mata ki bi umarnin mijinki. A karo na uku aka ce baba ya rasu, idan wata ne zaki sauke, wallahi gwara auren ya mutu, baba na ne fa ya mutu, kika sauke. Ita ko tunaninta shine baban Allah ya bashi wurin zama a aljanna. Tunaninta tsiran baban, ba ihu da taurin kai da iya yi ba. Tana nan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je masa sallah, aka shi kabari. Ya ce a je a mata albishir, babanta Allah ya bashi aljanna saboda biyayyan aurenta. Ashe biyayyan aure ba ke kaɗai kike cin ribar ba, ashe iyayenki ma za su. Kuma kin ce kina son iyayenki, kuma kullum ana ganin ki a status da aurenki, kin buɗe ƙirji, kin sa ɗan kunne, kina ta dariya, kina ta ni kyakkyawa ce. Ke ba mayya ba, ke ba aljana ba.
Kin gama, kuma kin ce wani ya biya sadakinki. Haka ne? Wani ya biya sadakinki, wani ya mallake ki, ke uwar wasu ce, amma kullum kina nan a TikTok, kullum kina nan a Instagram, kina nan kina latest don a ganki. Wani kuma in ya ce yana son ki, ce ni wallahi wannan dan iska, ga kinan yan iska kuwa. Idan ba iskanci ba, uwar wa kike a wurin? Let's face reality, mu ji tsoron Allah. Shedan fa zai kai mu ya baro. Muna gane wannan spiritual aspect din dole ki taya ki tare. Shi yasa Annabi ya ja mana kunne wajen samun mijin aure na gari. In kika aure dan iska, ai ba za ki samu miji mai nagarta da zai tare mutuncin ki ba. Za ki samu? Ba za mu taba samu ba. Mun gane wannan? So mu tare. Sai na biyu, economical aspect of it. Economical aspect of it shine Annabi ya ce, ya ma'ashara shabab, laman istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Ya ku taron samari, ya ce ga wanda ya samu iko a cinku, ya ce ya aure. Muna ganewa? Ikon nan, kun ga yanzu ba ana genotype ba, ana hepatitis, ana HIV. To bari in ƙara muku, very soon za a fara hada da na kwakwalwa. Allah, ba wasa ba. Very soon ba, maza da mata da yawa ba mu da lafiyan kwakwalwa. Kuma idan an ce a visiting psychiatric hospital, sai ki dinga gani kamar mahaukaci ne yake zuwa psychiatric hospital. Duk fannin kwakwalwa, wani lokacin bacci ba za ki ba, wani lokacin tsoro zai sa ki damuwa. Haka ne? Wani lokacin za ki samu trauma iri-iri na rayuwa zai iya sa miki damuwa. Ba za a sai ki aure mutum lafiya kalau, baki san yana shaye-shaye, akwai matsala, baki sani ba. To wannan da muke economic aspect of life shine ba da na fara, mutum yana zai iya ya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ku taron samari, ga wanda ya samu iko a cikin ku ya aure. Ikon nan yana da lafiya, yana da sana'a, yana da muhallin da zai ajiye ki. Wannan duka Annabi ya gaya mana. So ai ba cewa aka yi ki je kina shan wahala kawai ki nace ba, ni dai wallahi ya kwanta mu, ni dai wallahi ya kwanta mu. Ki je ki kai mahaifinki kotu, an yi bincike, kina zaune. Aure ne kaɗai a ibada, aure ne kaɗai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bada garanti. Duk abin da kika sani, an tambaye ki binciken aure, ki faɗa. Komin munin shi ki faɗa, saboda ƴaƴan da za a haifa a saving ɗinsu. Ni dai wallahi ba abin je faɗa ba, a zo a ce ni ne na faɗa. Kina ta gulma kuma da ƙawayenki a gefe, kina ta gulma. Ni wallahi ni dai ba na son damuwa, mama dai wannan yaron ka, to kada ya ce ka hajiya me, kar a ce dai mun faɗa. Ki ta ki kasa faɗa, sai an je ai dama ban gaya musu. Wallahi zaki gaba da Ubangiji. Ke kenan mai bada labari. Wannan biyun da ba sa bada labari su ne wanda za a bada labari, uwar ta ce an yi sharri ne saboda ta ga akwatuna an jera akwatuna. Ki je ki ga akwatuna an jera, an kawo, an yi biki, an sa mata gwalagwalai. Na je ni da kaina ne, na je wani biki a Kano. Yarinyar nan mareniya ne, bakar wahalar da ta sha wallahi sai kin gani. Bakar wahalar da ta sha a rayuwa. Haka kawai wani mai kuɗi ya ganta yana ce yana son ta. Mai kuɗin da ya ganta yana son ta, ina jin sadakinta ma, sadakinta sai da aka biya miliyan 10. Gwal muna wurin walima nake kamar yadda nake haka, ta tafi ta canza kaya, ta canza gwalagwalai ya fi uku. Idan kika ga yadda su ƴan uwan maman suke binta ta zama sarki, zaki san ɗan adam abin tsoro ne. Hebin ta ake kamar wata sarki. In ta yi motsi sai a zo ru, in ta yi motsi sai a ce a kuɗi manya, ana maganar naira cash, eh, ana maganar dala. An zo haka muke kwaɗayi kwaɗayi. Sai ki ga uwa ta fita hayyacinta, mutuncinki babu, kimarki babu, darajarki babu. Wallahi da ki mutu ko mahaifin yarki ya mutu ya bar musu miliyan 100, ya bar wa yayanki miliyan 100, gwara ya mutu babu ko sisi, ya basu da mutuncinsu da kimarsu da darajarsu. Wani zai ba su kyautan miliyan 100 don mutuncinsu. Ce kai, babanta mutumin kirki ne, babanta yana da amana, yanzu ke ɗin nan yarsa ne, kaza kaza, Allah miki albarka. Sai kiga an kai su makaranta, sai kiga an gyara muku gida, ba sisi, amma mutuncin mahaifi ya ja musu. Amma kwaɗayi ya ja mana yau mun zubar da komai. Mun gane social, sai kuma social aspect of life. A aure akwai social aspect of it. Social aspect of aure shine kar auren ba gidaje ba daɗi, auren ba gidajiya ba daɗi. Shi yasa tun daga gida ki koya wa yarki wayewa. Ta iya sa ba ta ɗauko ko abinci, ruwa a kofi, bazar bazar, ka dawo jib ta jibga tana cin goro, sannan ga idan ba wani wayewa a cikin al'amarinta, babu wayewa. Tana haka wani su su sakan ma ta wani iri. Eh, kina ganta za ta yi hamma ho, ba wayewa, ba komai in her life, babu wayewa.
Za ta kawo taku, wannan bata iya ba, kafanta a ko ina babazar babazar babazar, dan kwali ta yaka ki ganta, babu wani social aspect in her life, babu, ba wayewa kwata-kwata cikin rayuwanta. Sai ki ga anjima ta ce mijinta na ne, sai ya zauna waya zamani, ba abin da yake faruwa ba, ya zauna ya kashe dare yana ta kallon waya. Na san mutumin da matan shi suna nika, sai ya tafi masters Maiduguri, ya dawo ya magana ɗaya ce, kai, matan hurul aini sai Maiduguri. To mata a sake nan nika, a sake nan wurin niƙan ma ba za ki gyara ba. Za ki fito niƙa, nemo dogon rigar ki mai kyau mai mutunci mana, ɗan dogon rigar ki zo ki niƙa ki gyara mana, sa ce kai wannan matan niƙanta a tsaftace, tana da tsafta. Ba za ki ba, ba za ki ba. Kin tashi gidanki yanan gido fes gashi nan ana zaune, part ɗin menstruation ɗinki ko ina kike wurlar da shi, ko ina haka kike toilet ɗinki. Muna da mata iri iri ai. Shi yasa idan aka tambaya aka ce tsafta, wallahi tsafta shi kar kanshi topic ne mai zaman kansa. Za ki ga wata mata a waje ziza, kofin ruwanta in ta baki wallahi ba za ki iya sha ba, ba za ki iya ba. Ta fito kitso da ƙyar za ta samu ta yi kumbushe a wata 2 ko 3. Tana nan ta zauna, sai ki magana ta ce kaza, amma a dashe a dashe dashe da bin bokaye ba wanda bata iya ba. To social aspect of life yana cikin abin da yake kwantar wa mutum da zuciya. Shi yasa kullum nake koya wa mata, idan kika tashi kar ki yi rayuwar da ba za ki musabaha da mijinki ba. Ko baki iya runguma ba, ki iya musabaha. Alhaji ina kwana, an tashi sallah asuba, assalamu alaikum warahmatullah, ba shanu ya baki ku yi musabaha, at least kin samu body contact, kin samu body contact. Dole ki daga in kin saba da body contact, wannan yaɗa sallaman da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu yi, in kin saba da body contact wallahi zaki ga abun mamaki. Zaki ga aurenki ko mijinki yana kusantanki, yana kusantanki, ana ganin canji. Amma ran da aka yi aka bata mishi rai, ba zai ci abinci ba, ya tura baki abin. To abin da ka bayar shi za a yi, abin da ka bayar. Ke idan kina ganin ba za ki iya sadaka ma makusancinki ba, ba za ki iya ba. Lokacin da aka ce miki ba shi da aiki, ai kin ce ba komai. Ana tambaya na aka ce me yasa auren yanzu ya cika mutuwa, na ce ƙarya, ƙarya. Aure akwai ciyarwa, shayarwa, suturatarwa, kula da lafiya, kula da muhalli, abubuwa da yawa aure. An je abokanai sun tara kuɗi, an je an yi event, an sa a Instagram, an gama event, an zo gidan, an biya na shekara, an yi ƙoƙari. Ana zuwa bugun farko sai mata ta yi ciki, ga amai, ana neman ruwa a sa. Yau ku gaya min, in the next 2-3 weeks ba zai tsane ta ba? To ba aiki, ba aiki, sai ya gudu. Irin su ne maza masu guduwa, masu guduwa. Kina nan kina yawo, baya baki abinci ba komai, amma maganin mata ya fi karfinki. Kowane dare kina zuwa ki na 500 ki siya, ki je kawai a je sai ka ce wata dabba. Ba ka ba ne? Ƴaƴa ga surututu, kin haifa 12, ya gudu ya barki. Ba sa makaranta, ba islamiyya, ba boko, ba sana'a, sun addabi mutane a unguwa da sata. Kuma ke kina ganin gobe Allah zai tsaye da ke akan 'ya'yan ba? So ba mu da tsari. We don't have social aspect of life, we don't have it, ba mu da shi. Idan kika ga yarinya kuma da ɗan mijinta suna strolling da yamma, ɗan ustazi da gemun shi sun ɗan fito da ɗan cikinta, yana ɗan jike matan shi, suna ɗan strolling, sai ki ce "Koyan abin arna." Eh eh eh, kin zauna an barki da gulma, mijinki ya barki ya gudu, kina ta gulma. Ba ka muke yi ba, ko ba ka ba ne? To wallahi mu ji tsoron Allah mu gyara. Muna ganewa? Muna ganewa? Waɗannan su ne ya kamata mu gyara, mu sani cewa abubuwa da dama za ki iya yi. Sannan idan kika samu matsala da mijinki na farko, abin da za ki shine ki tafi ki je ki yi alwala. Duk matsala idan kika samu, Allah subhanahu wataala yana karɓan tuban bawa. Ki bawa kanki laifi, ki daina bawa kowa laifi. Matsalar mu shine daga an samu matsala sai ki ji ana cewa "Ai ni na san yarsa ba ta so na." A'a, sai ki nemi wanda zaki lankayawa. Ke baki san mutum ya samu matsala kanshi yake ba laifin ba tukunna. Duk abin da ya same ki, baki san akan sallah kawai Allah zai iya jarabtan ki ba. Ki zauna ki ta istighfari, ki ta istighfari, kina gaya wa Allah, ki ta istighfari, ki yi sujada. Allah, wannan bawanka ne, kai ka halicce shi, ya kai kake da iko da shi. Ya Allah, ina roƙonka, idan na masa wani laifin da ban sani ba, Allah ka bayyana. Ya Allah, ka bani ikon ba shi haƙuri ya yadda. Ki ta roƙon Allah, ki gaya masa. Ya dawo, kin shanta kwalliya, kin yi niyya saboda ibada kike yi, kin roƙo ubangijin da kike bautawa da ya ce ki yi auren. Haka ne, kin roƙe shi, kin zo kin yi masa abin da ya dace, kin zo ni ne yana jira in ba shi haƙuri, wallahi ba zan bayar ba. Kuma an jima a walfa ki, a duke ki, a faffasa baki, ki je gida ki faɗa, baban ki ya sake ce koma ta koma.
Wa kika cuta? Kanki kika cuta. Amma matan na tuba an ce ba ta rasa miji. Harshen nan da muke gani akwai baiwa a harshe. Haƙurin ma iri-iri ake bayarwa. Ke idan kika mace na gaske, macen da aka kira ta mace, ta amsa sunanta mace, na rantse muku da Allah ba ta ba wa namiji haƙuri guda ɗaya. Bai kalle da kyau. Ke haƙuri ɗaya ba, ai gajiya zai da ke. Yadda kika ga masara, ki tuƙa tuwon masara yau ki bayar, gobe zai gaji. Amma yau kika yi gwate, gobe kika dafa shi da dankali, masara ce a sirfa ta dafa ta da wake, ko a dafa ta da dankali, ko a dafa ta da doya. Misali, a masara ce sai ki ce kai wannan matan ta iya. Nan so nawa gyaɗa muna miyan kuɓewa nan. Ba muna miyan kuɓewa ba? A Taraba ba suna miyan kuɓewa da gyaɗa ba? Ba da gyaɗa suke yi ba? Da yawa a nan an ce ki ba za ki iya ba, amma kuɓewa ce. To haka ne, ya kike ba da haƙurinki, ya nake ba da nawa. Sai ki ji wata ta zo ta ruɗe ki, ke mijinki daban fa, aljannan ki yana wurin shi ba, duk kuɗin wancan, duk sarautan wancan, duk mulkin wancan, baki fa san shi ba, naki kika sani. Allah ba zai tsaya da ki akan wancan ba, fa zai tsaya da ki akan naki ne. Me na copy wrong? Menene na copy wrong ban baiwar Allah? Tsaya akan naki, ki gode wa Allah, jarabawan da Allah ya jarabce ki, ki gode wa Allah, ki roki Allah ya sa ki mutu da mutuncin ki da kiman ki, ki cika da kalmar shahada. Ki sa auren ki ya zama miki hanyar shiga aljanna. Wannan shine. Wannan shine. Na san ana kallo na ce to Malama Juwairiya wani irin hanya ake bi a ba da haƙuri? Ko ba haka ba ne? Haka ne ko ba haka ba ne? To haƙuri yana, kun ga abincin da ɗan adam yake ci? Kun ga abincin da ɗan adam yake ci? Yana da, shi yasa duk yara in za mu yi counseling ɗinsu in za su yi aure, sai an tambaye ki wani irin abinci mijinki ya fi so. Idan kin san abin da mijinki yake so, makami ne na farko. Turaren da mijinki yake so, ba tsayawa kike ki nema turare kullum ki tara turare akan miro ba, ki fesa wannan, ki fesa wannan. A turaren ma sai kin san wanne ne, ai ilimin kenan. Wani turare ya fi so za ki sa. Ku duba ku gani misali, idan kika sa turaren wuta a gida mai daɗin gaske, duk wanda ya shigo kina kai baba ki ko ba ki fara dariya ke kaɗai. Ko ba ka ake yi ba? Kina jin ƙanshin turare ki ce kai turaren nan da daɗi. Ko ɓacin rai kike ji za ki ji ɓacin rai ya sauka. Turare yana da sirri. Turare ba yana da sirri. Da wannan dalilin yasa kun ga Shuwa Arab da 'yan Maidugurin nan suka riƙe turare. Turare ba wai ordinary kina sa p p p p p p p p p, baki san ma me ake nufi da turaren ba. Mun gane wannan? Sai kwalliya, kwalliya shi ma yana daga wannan. Sai lafazi. Ha bayan labai, manyan mutane ba sa fushi. Ke Allah tashi mun. Allah ya baka haƙuri. Allah ya baka haƙuri. Babban mutum ai baya fushi. Haba rayuwata, haba kaza, haba kaza. Allah ya huce zuciyanka. Allah ya huce zuciyanka yallaɓai. Wallahi fushi ba naka ba ne. Kai haƙuri. Kai haƙuri. Lafazin ma wani kin gama addu'a kin gaya wa Allah, kina gaya wa. Ki ta faɗa, ki ta faɗa. Kina ganin kamar ba za ki iya ba. Duk abin da kike faɗa mala'iku na rubuta miki lada saboda kin bi hanyar da ya dace. Ke kuma dama burin ki shine mizanin ki ya haura. To shi yasa idan niyan auren na alkhairi ne, komi zaki dan ki zauna lafiya. Komi zaki dan ki zauna lafiya. Amma da yake niyyar ba ta alkhairi ba ne, kina nan ana kwata miki yancin ki a social media, ana gaya miki mata sun zama wawaye, su bijire, su bokare, su fita duniya. Ko ba haka ba ne? Yana so ki bokare, ki bokare saboda shedan yana neman matattara inda za a haɗe. Ko ba shine ba? Ko ba shine ba? To wallahi mu ji tsoron Allah. Mu musulmai ne, muna da tsari. Mun san Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam sun mana gata. Allah ya mana gata wallahi. Kuma an tsara mana rayuwa mafi tsarin rayuwa. Ba wani mahaluki da ya isa ya mana abin da Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam suka mana. Su ne hanyar mu, su ne tsarin mu, su muke bi. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Magariba ta yi, amarya bata iso ba har yanzu. Allah Ubangiji ya iso da su lafiya. Allah Ubangiji ya kare mu daga sharri masu sharri, ya rufa mana asiri duniya da lahira. Sallu ala nabiyil karim. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ya Ubangijin sammai bakwai, Ubangijin ƙasai bakwai, ya Ubangiji wanda ya ƙagi halitta lokacin da babu shi. Ya Ahad Samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah muna roƙonka dan tsarkin mulkinka, don isanka, don ƙudura da irada, Allah ka yafe mana kurakuranmu. Allah ka ɗauka addinin musulunci da ɗaukaka, kaskanta da kafirci da kaskanci. Ya Allah muna roƙonka ka buɗa mana gabas da kudu, yamma da arewa, ka zaunar da amarya da mijinta lafiya, ka ba su zuriya tayyiba, ka Ka ba wa mijinta ƙarfin ciyar da su halal, shayar da su halal, da musu sutura na halal. Allah ka tsare su daga sharrin mutum da aljan, yaro ko mace ko namiji. Allah muna roƙonka dan isanka, dan tsarkin mulkinka, dan ƙudura da irada. Allah ka sa mata ce wanda za a alfahari da ita. Ya Allah ka bata sa'an karatun da take, ka sa niyyar da ta ɗauka. Ya Allah ka bata ikon gama karatunta lafiya, ya rabbal izzati. Allah ka ba su haƙuri da juriya. Mu ma Allah Ubangiji rahama, Ubangiji ka zaunar da mu lafiya da mazajen mu. Ka ba su ƙarfin ciyar da mu halal, shayar da mu halal, da mana sutura na halal. Ya Allah ka tsare mu daga sharrin mutum da aljan, yaro kuma ko namiji. Allah ka yi wa 'ya'yanmu albarka, ka musu albarka. Wannan masifa na Boko Haram, kidnapping, bandits, shaye-shaye, luwaɗi, maɗigo, zinace-zinace. Allah muna tawassuli da wannan zaman, muna kaskanta da kawunan mu. Masu yi Allah ka shirye su, ka musu albarka, ka hana su wannan masifa da bala'i, ya rabbul izzati. Ƴaƴanmu da basu fara ba, Allah ka tsare mana su, ka musu albarka. Allah muna roƙon ka dukkanin bukatunmu na alkhairi, Allah ka biya mana. Yadda muka zo taron nan lafiya, Allah ka mai da mu gidajen mu lafiya, ka rufa mana asiri duniya da lahira. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين. Amarya mun gode. Amarya na za a ɗauka ko wata amaryar ne daban ai. Za a ɗauka.